Allah ya yarda akwai tambayoyin za mu kuma amsa su. Muna tare da Malam Abdulkadir Al-Ahmad. Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To bari in tafi a gurguje saboda mu ɗan samu koma ansa da yawa. Wannan ya ce salam Hajiya Lami, da fatan kuna lafiya, muna jin daɗin shirinku kuma muna godiya. Don Allah kuna samun bazawara mai gidan kanta wacce bata wuce 'ya'ya biyu ba? Ina so idan da akwai, na gode. To ka ji tambayarsa shi kuma.
Eh, ana samu har ma mara haihuwa ma, har ma mai jirgin sama. Amma dai
Amma dai ba bakan magana ka gaya maka ko?
A'a, ai muhimmin abin shine lokacin da ka je siyan abu, mun sha faɗa. Ko Anty Lami, kan ka fara shiga kantina, kan ka fara zaɓar kasuwa, kai kana fara duba aljihunka. Mutane mu fahimta, aure fa ba financial institution ba ne. Ba gurin yin abu ne na samun riba ko riba ba ko interest. A'a, aure ibada ne. Ko da kana cikin yanayin da kake buƙatar wacce za ku yi zaman taimakekeniya, akwai ƙasƙanci na ka dinga ɗora wannan a kai. Mu yanzu nan da ka tambaye mu, muna ta faɗa da bambami da ba da shawara cewa fa alaika bi zati din, ka auri ma'abociyar addini. To kai amma yanzu baka damu ba, ba ruwanka ma'abociyar addini ce ko ba kawai hadafinka kai a saman maka mai gida ko mara 'ya'yan da za su hana ka morewa.
Tunda shi morewar ai yake so.
Shi ne mana.
Kawai in zo in kwana in tashi in ci in ƙoshi in ƙara gaba.
Eh mana, eh mana, eh mana, eh mana, mu daina saka wannan ya zama shine hadafin aurenmu. Muna fa barin kari tun ran tubani da yawan lokaci muna barin aure. Wallahi akwai wanda ya zo muna tattauna, wallahi ya zo har ga Allah kuma auren zai, amma sai ya zama mace ce auren ta ya mutu. Irin mai kyau ce kuma haka dai alhamdulillah, amma gidansu babu abin hannu sosai.
To.
To aure ya mutu, da tana budurwa ta fi ƙarfinsa, shi ne yake ce min ai wata banza ce ta watsu wallahi kwashe-kwashe in yayi sa'a yanzu zai samu.
Wai, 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 wai.
Na ce to kaga wannan maganar ba mu sani ba, harasanmu suna lalata mana magana.
Auren. Gaskiya. Sosai, sosai.
Na ce matar da za ka aura za ka ce wata kwashe-kwashe banza kayan, na ce kawai ka bar shi a ranka, shaiɗan ne yake saƙa maka.
Kai.
To yanzu kai ma ka zo aure, mun yadda gaskiya ne za a ci gita maka, to amma bisa sharaɗi. Kai kuma sai ka faɗi kai ne wadawa.
Yawwa.
Ka ce kai kuma kana da naka gidan, kuma gidanta za ka biya ta haya.
Yawwa.
Ai kuma kaza, sai ka faɗa shekarar ka kaza, ina da aiki ko kuma a'a ban da aiki, ni ɗan zaman banza ne kawai ci ma zaune nake son aura ko menene. Ai dole wanda za ka ce wa mace ba kawai ita mai gidan kanta da 'ya'ya biyun tana nan tana jiran kowane ya ayyuhan nasu ba ne.
Tana jira.
Ita ma tana nan da nata buƙatar. Kai ma da baka da komai war haka ka faɗi sharaɗi.
Balle ita mai gidan kanta.
Balantana ita da ga gidan kanta mai yiwuwa da 'yan kuɗi. Ai mai yiwuwa ta faɗi sharaɗi. In ka zo mai yiwuwa ta ce kai mata tsufa, ko ta ce kai mata kaza, ko ta ce mata kaza, ko ta ce ma ƙafarka a karkace take. Wallahi za ta iya aibata ka kai ma, tunda ita ma in dai rayuwar ta koma ta kowa ya faɗi me yake so ne.
Sosai, sosai.
Mun bar addini.
Wai, ai ko da ba an daina fa yin auren.
To, to, ka gani?
Tabɗijan. Ta ina?
Saboda haka 'yan maza mu daina karaya na ganin wai nauye-nauye na cikin aure wai a matsayin nauyi. Ba nauyi ba ne, wallahi ni'imar Allah ne. Nake tambaya ran nan muke tattauna akan wani hadisi, ake cewa wani ne yana zaune, sai ɗan uwansa yana zaune, sai ya zauna a gun ma'aiki yana karatu, shi kuma yana nemo musu kuɗi. Shikenan sai mai nemo kuɗi ya fara gajiya, ya ce shi ya gaji shi kaza kaza. Aka ce da ma'aiki ya ji sai yake gaya mishi, ya ce ka sani ko wannan ɗin da yake zaune kake ciyarwa shi Allah yake kalla ya baka ya buɗa maka. Wallahi maza wata ran da mun san buɗi da ni'imomi da falaloli da ɗaukaka da karramawa da Allah ya tanadar mana saboda ciyarwa, saboda ɗaukan nauyi, wallahi ba za mu yi fatan wata mace ta ɗau nauyinmu ba.
Wallahi. Ni da ma ya ji shirinmu na uba ai.
Wallahi.
Da ya ji shirin da aka yi akan uba ko mahaifi.
Da bai haka ba ma. Da bai haka ba.
Da duk ma masu irin wannan halayya wallahi sun ajiye ta a gefe.
Babu wata mace banza wallahi, dan Allah ya ƙaddara wa mijinta mutuwa ko Allah ya ƙaddara aurenta mutuwa, tana da rufin asiri. Allah kakka aure ta wai dan ga banza ta waɗi. Allah kuma ko a gunta ka fi mutunci idan ita ce ta nace zo mu tafi gidana. Wani abokinmu da ya tashi zai aure Anty Lami, matar da ke 'yar binni ce, kawai tana tashi sai ta ce masa da Allah zo mu je, zo mu je, da Allah zo mu je wani unguwa ka raka ni. Suka tafi. Anty Lami da suka tafi suka je ɗaya daga cikin unguwannin Kano, wallahi gida ne son kowa ƙin wanda ya rasa.
An gama kawai ƙofofi an saka na zamanin nan ana gyaggyara shi, ga bene ga ƙasa. Yana da wata matar. Sai ta ce masa suka shiga, ya ce ke kuma me ya kawo ki nan gidan? Sai da suka fito ta ce wallahi gidanta ne. Shi take ginawa, shi ne kaza da kaza. To abin da take so shi ne in an aure a nan za a tare.
Ɗau sandanka.
Eh, sai ya ce to zan shawara. Sai ya ce mata to, ya ce to, sai ya zo muka yi magana, da muka yi magana na tsara masa, muka zauna muka tsara me zai faɗa. Anty Lami, da ya koma sai ya je ya same ta, ya ce gaskiya ya ji daɗin wannan karama ta, ya ce amma abu biyu, ɓangare na da ɓangaren ki. Ya ce duk sanda na tare a gidan nan, duk ƙawarki da ‘'yar uwarki in ta zo ba za ki mutunci a idonta ba. Za ta gan ki kawai kin auro ni ne. Ba farin jini kika yi ba, ba a aure ki saboda Allah ba.
Ba kuma burgewa ba.
An aure ki ne saboda dukiyarki, ke yanzu baki da darajar mace da za a aure ki don darajar ki ta mace, sai don dukiyarki. Ya ce kuma a gurina ni ma ba zan mutunci ba. Har da gun matata da ‘ya'yana za su ga kawai na bi kuɗi ne na je na aura. Sai saboda haka ina roƙonki alfarma ɗaya, ki bari ki tare a gidana, tun daga gidan nan ba kowacce gurinta daban. Ki yi haƙuri in ƙarasa aikin nan. Sai da ta yi kuka. Ta ce ta daɗe tana zawarci, yanzu ne take jin ta samu namiji. Ta ce ragowar duka mata ne ‘yan uwana. Abin duniya ta suke kalla. Ta ce kaga kai mun haɗu da kai a guri mafi ƙasƙancin da ka san me abin duniya ba za ta je gun ba. A nan ka ganni da tsohuwar motar ka har ka ragen hanya ka biya min ‘yan kuɗi da ƙyar kai ka biya ni kuma da ka bar ni da kuɗi na turmus. Ta ce na yadda ni kake so. Ya ce to yanzu in kika yi waƙa duniya ba za ta taɓa yadda ke nake so ba. To da yawa maza mu sani wannan yana ja mana kima. Kuma wannan yana wacce ka ce kana son mai gida kaza, wato baka damu da ɗabi'arta ba da kyanta ko muninta ko kawai kuɗinta, ai kayan relegating ɗinta. Ke ma in kin yadda an aure ki akan haka wallahi ya raina ki ne wallahi. Yanzu ba ke ya kalla a matsayin ki na mace ba. Da baki da wannan gidan baki kai ya aure ki ba. Saboda haka me ya aura kenan? Gida ya aura.
Gida.
Maza mu daina irin wannan da Allah. Mu ƙarfafi zuciyarmu, mu Allah zai mana duk abin da muke so.
Insha Allah.
Wallahi Allah shine mawadaci.
Sosai.
Kuma arzikin wani baya kuskure ya tafi hannun wani.
Baya Sosai. Ina ta ina.
Saboda haka mu sakankance da Allah. Mu aure domin sa kuma mu aure bisa koyarwar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam. To wannan cewa ya yi don Allah shawara za a bashi, wai shi yana ganin kamar budurwar da yake nema zai aura tana da shiru-shiru, wani lokaci kuma sai takan ɗan keɓe kanta, ko da magana in yi mata daga mm sai mm, kuma sannan suna magana amma dai ita bata cika irin bayyana irin ra'ayoyinta akan wasu abubuwa ba. Don Allah ana ganin wannan yarinyar tana so na kenan ko kuwa ba ta so na?
Na zai so ba a zuciya yake ba zai gane.
To shi ne.
To misali dai da akwai abubuwa da yawa da ba ma iya yanke hukunci akan wannan. Wannan daga jin yadda ya jero zancen nan wani shiri ne, kotun masoya ne. Yana faɗan laifin yana ba ta kariya. Tana da shiru-shiru. Kin ga wato in ta yi shiru ba wulaƙanci ta yi ba.
Ba
To wannan cikakken masoyi ne.
Haka yanayin ta yake.
Eh, yana faɗan yana so ya fito da laifin ya tambaya kuma yana wa laifin fenti. To lallai abin da za ka lura da shi shine ka aje son zuciyarka. Mafi yawan lokaci maza da mata mun sani in muna mu'amala da wasu mun san suna son ka ko ba sa son ka. Wani marubuci ya taɓa cewa wanda fa baya son ka zai ta nemo wa kansa uzuri a kanka. Wataran ma zai ce bari na rufe firinji in kira ka. Bari na rufe ƙofar nan in kira. Wai rufe ƙofar ma uzuri ne na a baka.
Da za a ƙwarai.
Bari in tofar da yawu zan kiran ka. A'a akwai to amma dai zancen gaskiya ka kalli abin a faifai inda za ka gane tana son ka, ka auna abubuwan rayuwarku. Lallai akwai ɗabi'a, akwai mace mai shiru-shiru, akwai mace mai kaza, akwai mai kaza. Amma ka auna a kan me kuka gina rayuwarku. Lokacin da ka san macen da kake so da in ta aure ka alfarma ta yi ma, to sai ka yi taka tsantsan. Irin wannan shiru-shirun yana nuna baka isa ma a yi maganar da kai ba. Lokacin da ka san mace ta wuce ajinka, Lokacin da ka san kaza, lokacin da ka san akwai waɗanda suka fi ka da suke neman ta, lokacin da ka san kaza, dukkansu yardstick ne, ma'aunai ne. Sannan ka kalli gidansu, ka kalli kuma kai ƙarfinka. Akwai mata yanzu da suke da hikima, za ka je neman aure za a ce wallahi bai da gida, bai da komai, ɗan sahun ma wallahi sojan hawa yake, haya yake. Amma saboda tsorata da suka yi na rashin samun aure sai a riƙe ka. Ba wuƙar bara aka ajiye ka, kada a ce batta da saurayi, wani ma in ya zo ya ga kamar kwantai sai a ɗan riƙe ka ana showing da kai. To akwai wanda za ga haka ne, za ga in ka zo gurin ta tilasta mata kawai kai, tana dauriya ne don ita ma wance ta yi zance, wance ta yi zance, ita ma a ce ta yi zance. Sannan kuma akwai set ɗin matan da in shekarunsu suka ɗan ja, wata tana zama a cunkus. Duk maganar da za ka gaya mata faranta mata rai an taɓa gaya mata, kuma daga ƙarshe ta gano ƙarya ne ba aurenta zai ba ya tafi. Saboda haka batta da sha'awar hirar da yawa. Sha'awar abin da kawai za ka yi kai kuma ka kasa shine ka ce mata zan fito a yi aure. Shine kaɗai ba a faɗa ba. In ma an faɗa, mai yiwuwa an taɓa faɗa shi ma ɗin ba a yi auren ba. To lallai wannan za ka yi nazarta. Amma dai gaskiya duk inda ka fahimci fa akwai matsalar ba a son ka, ko mace tana da wani ra'ayin na daban, kada ka matsa wa kanka. Wallahi ba zai zama maka alheri ba. Kada ka matsa, kada ka matsa. Ina gaya maka fa, kar ka matsa wa kanka. Allah ya datar da mu.
To amin. Wannan ta ce salamu alaikum. Barkanku da warhaka. Don Allah malam a bani shawara. Ni ba nan ne garinmu ba, ina Jigawa Haɗeja. Malam, ina da wanda nake so amma aka bani wani babba ne a garin nan. Amma kullum sai dai yana cin mutunci na. Idan na ce zan faɗa wa mamansa sai ya ce zai iya sakin mace idan aka faɗa wa mamansa laifinsa. Halin da ake ciki wata 5 amma ya ce ina da ciki wata 5 amma ya ce ba zan haihu ba. To fa to rubutun kuma bai ƙarasa dawowa ba. Shi kenan abin da.
To, mafi yawan lokaci ana samun saɓani lokacin da mace ta auri mijin da ba shi take so ba. Na ɗaya dai abin da baka so laifinsa yana maka yawa. In aka tsani mutum ko ruwa ya watsa sai a ce ya tada ƙura. Yana wannan zancen gaskiya. Mace in ta aure ka bata son ka za ka yi ta mamaki. Shi yasa Turawa suke cewa inda zaman lafiya ruwa rabin cokali sai ya ishi ma'aurata wanka. To wataran da wannan abun a zuciya ke za ki kalle shi. Sannan na biyu akwai wata gaɓa mai haɗari da ake samu. Iyaye muna kira gare ku a lura da wannan abun. Lokacin da ka zo haɗa auren 'yarka da wani, kada ka yi ta yadda wancan wanin zai gano 'yar ba ta son sa. Wasu suna da mummunar zuciya, wasu suna da kyakkyawa amma mai rauni. Shaiɗan yana tasiri a kanta Anty Lami. Abin da nake so in kai gare shi shine, wani wallahi idan ya gano yarinya ba ta son sa, iyayenta ne suka yi mata dole ta aure shi, wallahi sai ya amfani da wannan abun ya gana mata azaba. Sai ya amfani da wannan abun ko bayan auren ya dinga cutar da ita. Ba ma irin a ce iyayen kuɗi ya saka musu su kuma suka yadda suka tilasta mata ya aure ta. Saboda haka ba ke yake wannan masifar da cin mutunci ba. Wani yana yi ne da fuska biyu, da waccan ƙiyayyar da kika nuna masa sai da aka yi miki dole, sannan na biyu da kuma rashin ganin mutuncin iyayenki. Saboda haka lokacin da namiji yake ciwa mace mutunci, ke mace ki tsaya ɗai ki ga ta ina kika sai wannan cin mutuncin. Sannan na gaba dangane da haihuwa. Dangane da haihuwa abin kawai da za mu gaya miki ki dabaru duk da dabarar da kika yi yadda cikin ya zo wata 5 kada ki bari a zubar da shi. Kada ki bari da sa hannunki ko da wane dalili ya zubar miki da ciki. In magani ne in wani abu ne kada ki sha. Sannan yadda ya ce kar ki gaya iyayensa, ke ki gaya wa naki iyayen. Ba lallai uba ko uwa ba, ki sami mai hankali a cikin danginku ko namiji ko mace wanda shi ya san gaskiyar abin fiye da mu da kika gaya mana saman labarin. Ki same shi ki gaya masa ko ki gaya mata ki ce shawara kike so da taya addu'a. Sannan na ƙarshe, wannan halin da yake ciki na cikin damuwa da wannan abu ko, to yana nan ga lokacin da Allah yake buƙatar ki dawo gare shi. Ki je ki koka wa Allah.
Allah, ga abin da iyayena suka yi kuma na karɓa. Duk da dai na yi bore na yi wane ne daga baya, amma na karɓa. Kuma har an samu ƙaruwa, ga halin da nake ciki, Allah ka bani mafita. Allah ka bani mafita. Ba ma aure ba, rayuwar ma an ce ya halatta wata ran ka ce Allah, idan rayuwar nan ita ta fi min alheri, ka bar ni a raye. In kuma mutuwar ta fi min alheri, Allah ka karɓi raina, tunda ba kyau ka ce Allah ka kashe ni.
Kashe ni ba.
Amma za ka ce Allahumma ahyina idza kana al-hayatu khairan lana, khairan li, wa tawaffana idza kana al-wafatu khairan li. To wannan ke ma ki koma ga Allah, ki ta neman taimakon Allah, amma dai ki gano menene sababin yi miki wannan. Na ukun da ban faɗa ba wanda shi zai iya zama sababi, akwai kuɗi, akwai ɗabi'a. Wani kawai mai ɗabi'ar haka ne, in yana son ki kafin ya aure ki zai jure wa dukkan wulaƙanci da za ki masa.
Sosai, sosai.
Amma wallahi bashi wani yake ɗauka a gurinsa, wai yana nan yana ganin bashi ne, ki gama ai zan aure ki, wallahi sai na rama ne. To in mai wannan ramakon ne, to sai ki kuma ko ki kai kukanki ga Allah, ki kai ƙararsa. Allah ya datar da mu.
Amin. Salam Anti Lami, wata ƙawata ce nake ce mata kin ga tun bayan rasuwar mahaifinmu babu wani wanda ya ɗauki nauyin karatuna ko iya sakandare ne, kama daga 'yan uwansa, 'yan uwan mahaifin nawa da ma sauran irin ƙungiyoyin tallafawa marayu da ake ta faɗa. Sai ta ce min ai kuwa ina da aiki in dai sai wani ya zo ya ɗauki nauyin karatuna. Sai ta ce ai kawai na je na yi fim, wai za ta min hanya zan samu kuɗin da sai na ɗauki nauyin karatun wani ba ma iya nawa ba. Ta ce na yi abubuwa da yawa, na ce mata a'a, fim ɗin ma ta bari na yi shawara tukunna. To shawarar take nema yanzu.
Cewa za ki fi? Yanzu fim ɗin ma ai an ce bai zama kayan banza ba, shi ma kan ka samu a sa ka, shi ma wata wahalar ne.
Eh. Akwai wasu matakai ko da ake ɗauka.
Akwai matakai da wasu wahalhalun, kuma in kika auna yawan 'yan fim ɗin da yawan fim ɗin da kuma wasu maganganu da suke fitowa a gurin, ai za ki ga abin kawai mu da za mu gaya miki, maganar farko da ta gaya miki gaskiya ce amma bauɗaɗɗiya. Meye gaskiyar? Shi ne dukkan abin da Allah ya da hikima a ciki. Shi ya saka duk wanda zai kukan maraici sai Allah ya fara wanda ya fi so, shi ne Sayyidina Rasulullahi. Tun kafin abin nan ɗin shi mahaifinsa ya rasu, mahaifiyarsa ta rasu yana ɗan ƙarami. To ki saka wa ranki Allah bai komai bai ɗauke mahaifinki don ya zalunce ki ba, sai don ya jarraba ku. Tunda har kika kai za ki iya shiga fim, ki sauke girman kai, ki kalli wace buƙata za wace irin sana'a za ki wacce za ta kare miki mutuncinki.
Gaskiya.
Kar ki damu da tarin abin duniya, kar ki damu da baki karatu ba. Wata tana nan da uwa da uban a raye ko masu kuɗi masu iko, wallahi ba ta yi karatun ba, ba a rubuta mata ba. Nawa ne za ki je su kai kuɗi a kai yaro har ƙasar waje sai dai ya koyo shaye-shaye da daba.
Ya dawo.
To kar ki damu, babu wanda Allah ya saka sharaɗi, babu gurin da Allah ya sa sharaɗi sai wane ya boko zai rayu ko sai wane, ki karatun wanda za ki iya, ki kiyaye mutuncinki, ƙarshen rayuwarki zai zama abin koyi wallahi, har a gurin waɗanda suke ganki abin tausayi ɗin. Kada ki yarda ki maraici biyu, ki rasa iya, ki rasa uba kuma ki rasa Allah.
Gaskiya.
A'a, ki ƙulla alaƙa mai kyau, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.
To wannan ya ce salam malam, dan Allah ina son wata baiwar Allah amma kuma iyayena sun ce ba ta yi ba, gashi kuma tana so na, a bani shawara. Ita yarinyar tana son sa.
Eh, sai ka Sai ka canja tunda iyayenka sun ce ba sa son ta. Sai ka canja, in dai ka bi ra'ayin iyayenka Allah zai taimake ka. In dai ka bi ra'ayin iyayenka akan abin da kake so, shine matuƙar biyayya. Ka haƙura da son zuciyarka da ka bi son zuciyar iyayenka, in dai bai saɓa wa Allah ba. Kada ka damu, tafiyar aure tana da yawa. Wani abokin aikinmu yake taɓa gayan, ya ce ya samu wata har sun gama maganar aure. Ya ce wallahi yana zuwa ya gaya mahaifinsa. Ya ce ga shi wance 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 ce zan aure ta. Baban sai ya ce wallahi ba na son auren nan, ka haƙura da ita. Ce Muhammad, ka haƙura da ita.
Sarki.
Sai ya ce baba, an gama. Ya ce an gama wallahi maganan nan da ita da mushi an gama.
Kenan. An gama.
Ya ce Allah ya ma albarka. To shi da ke ba duniye ne da ya zo yana gan, ya ce yarinyar nan ta je ta yi aure. Yanzu ko aurenta huɗu ne? Tana yi tana fitowa.
To.
Ya ce kuma haihuwarta ko 'ya'yanta nawa ne duk gaba ɗaya CS aka yi mata. Ya ce shi ko gashi mai ƙaramin ƙarfi.
Shi sai yake waiwayo da abin kansa, yanzu da shi ya aura tuni mai yiwuwa ko auren ya mutu ko yana ta CS ɗin ya rasa yadda zai.
Da haka za a yi ta yi. Ya mutu ko kuma Yana ta CS.
Mafi yawan lokaci akwai abin da muke kasa ganewa. Allah yana wa jagora wani buɗi da bayarwa wanda mabiyi.
Ke bi, eh.
Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce wa zadatuhum fil ilmi wal jismi basta. Idan shugaba mahaifi zai iya umartar ka da abu na kuskure ne, biyayyarka da kai da kuma ƙasadi, niyya da nufi na mahaifin ko, sai Allah ya juyar da abin ya zama mai kyau. Ga zahiri ba mai kyau ba ne, amma saboda biyayyar da kai ka kalli Allah da shi kuma manufar mahaifin ɗayan biyu, ko ya manufar don ya cutar da kai, kai kuma kai ma biyayya sai Allah ya zama tare da kai.
Ba mai kyau ba. Sosai, ƙwarai.
Ko kuma manufar alheri ya kalla ya maka umarni, kai ma ka kalli alheri ka bi shi, Allah ba zai tozartar da ku ba. To wallahi sai kaga Allah ya canja mummuna ya zama kyakkyawa. Idan mahaifinka ya nufi sharri da kai, kai ma ka ƙi biyayya ka nufi sharri ko, na Umar ya ce lokacin da babu taƙawa mai ƙarfi ne yake yin nasara. Ya ce amma idan da taƙawa mai taƙawan ne yake nasara akan mai ƙarfi. Saboda haka mu daina kallon umarnin iyayenmu akan wani abu. Mace tana son ka, nawa ne matan za ku zo kamar za ku haɗe juna. Wallahi da wani zai yanko da 'yan kuɗinsa an tashe ka daga aiki.
A'a, to baka ji suna cewa late comer ba?
Late comer.
Yawwa.
Wallahi.
Kai kana can shekara da shekaru kuna ta fama, Wani na tahowa in dai da 'yan abubuwansa a hannun shi kenan magana ta ƙare.
Kana wahalar banza. A'a, ka ɓata da kowa akan ta wai kai ga ka in ba ita ba sai rijiya.
Haka ne.
Gara ka ce sai kwata ma. Sai ka gani? To shawaran mu shine, sannan kuma na biyu zancen gaskiya muna roƙon iyaye su dinga tausaya wa 'ya'yansu suna ba su damar su yi musu biyayya. A wannan yanayin da muke ciki mafi yawan 'ya'ya su suke wa kansu wahalar aure 80%. Iyaye ma masu shigar shine za su shiga 20 ko 30%. Akwai uban da na sani in ɗansa zai aure rigar da ma shi uban zai sa sai ɗan ya, kuma ɗan kuma da ƙwaƙudu ba ake yin auren.
Ɗan ne yake ɗinka masa. Wayyo.
Amma yana can ya kake. To lokacin da ya zama yaro shi ya yi wa'innan abubuwan, a dinga tausaya masa da manya-manyan umarni. Akwai wani uba da na sani wallahi Anty Lami yana yin sati ko fiye da sati yana neman ƙofar da zai roƙi ɗansa wani abin duniya.
Wayyo.
Yadda zai sa ɗan wani umarni, saboda ya gamsu cewar shi bai sauke nauyin da yake kansa ba. Shi yasa yake jin tsoron.
Uban ma mai tunani ne.
Shi na gaya miki ai tunanin da muke koya iyaye.
Ai in wani ne a matsayin mahaifin zai ce sai an maka kaza, kuma dole ɗan sai ya je ya yi wannan kaza saboda biyayyar zama.
Akwai wanda suka faɗa. Na ce masa to, ya ce ai tsoron da yake wallahi da muna hira shi ya ce shi yanzu tsoron da yake ji kada ya musu biyu-biyu. Da suna yara bai sauke haƙƙinsa ba. Ya ce kuma sun tsufa sun girma na tsine musu kuma rayuwarsu ta kuma lalacewa.
Kai ya lalace.
Saboda haka iyaye mu daina ba 'ya'ya musamman a yanayin nan da ake tafiya umarni mai nauyi. Mu da muna yara zaɓen mun mata aka, an zaɓen maka mata tsakaninka da Allah da kuɗinka kai auren, tsakaninka da Allah akwai fitintunu irin wannan, tsakaninka da Allah akwai technology da ruɗani irin wannan, tsakaninka da Allah rayuwa a tsaye take kamar irin wannan. Yanayi ya canja, a ɗan dinga considering, a ciza a busa. Allah subhanahu wa ta'ala fa da kansa fa ganin arna sun saba da giya aka zo umarnin hana shan giya aka dinga kar ku sha ku zo sallah, kar ku yi kaza, a cikinta akwai amfani da cutarwa, aka zo aka ce kai ku daina sha.
Kar ma A daina ba gaba ɗaya.
Akwai abubuwa da yawa da Allah ma da ya halicce mu yana tausasa mana umarni. Aka ce idan ku da 20 ne za ku iya faɗa da mutum 200. Aka ce mutum dubu kaza. Da Allah ya ce sai ya ce yanzu na tausaya muku sai kun kai ku kaza ne idan kuka gudu a fagen yaƙi sannan zan kama ku. To kai kana mahaifi ka dinga tausaya yaran umarnin da za ka ba su. Don Allah iyaye mu dinga ba 'ya'ya umarnin da za su iya bi. Mu daina tsawwala musu da sunan dole su yi mana biyayya. Allah ya datar da mu.
To amin. To ma sauraron mu za mu gintse shirin a nan. A sai ku biyo mu kuma idan kun tuturo wasiƙun ta 07035151376, 07035151376. A madadin Malam Abdulkadir Alahmad Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Ni Lami Sumai Murtala nake.